Very good. So kamar yadda kake gani, mun creating ɗin wannan ƙaramin project ɗin ne shi ma domin ka fahimci, ka ƙara fahimtar set. Very good. So wannan project ɗin, ka ɗauka ka yi assuming ɗin cewa wannan project ɗin mun creating ɗin shi ne, misali, let's say a ce ka zo kai ne kana sa, ka zo cikin wani platform za ka sa sunanka. So akwai lokacin da, misali, let's say a ce za ka yi creating ɗin Gmail ne, za ka ga idan ka sa sunanka a cikin Gmail, za ka ga an ce "user taken", kamar ko kuma a wani platform za ka ga idan ka sa username ɗin da wani ya riga da ya yi amfani da shi, so za ka ga an ce maka wannan username ɗin an riga da an yi amfani da shi, wani ya amfani da shi. Very good. So wannan mafi akasari ana amfani da set ne domin tabbatar da irin waɗannan abubuwan. Very good. So a nan gurin na yi wannan ƙaramin project ɗin ne domin ka fahimci yadda wannan process ɗin yake aiki. Very good. So kamar yadda kake gani, da farko sai muka yi creating ɗin variable ɗinmu. So variable ɗinmu sai muka ce mai users. Very good. So sai muka ce equal to set. Very good. So empty set ne, ba komai a cikinsa. Very good. So sai muka zo muka kira wancan users ɗin, wancan variable ɗin namu da muka aje set, sai muka ce users dot adding. Very good. So wannan add ɗin yana nufin ƙara wani abu a cikin wani abu. Very good. So kaga nan gurin za a ƙara mana, sai muka ce dot add ɗin nan yana ɗauke da open and close parenthesis, sannan sai muka rubuta string ɗin mu. So string ɗin sai muka sa Ali. Very good. So kaga users equal to set, mun aje wancan variable ɗin namu, wancan akwatin variable ɗin namu, mun aje set a ciki, empty set kenan. Very good. And then sai kuma ya zo muka ce users dot add set dot add Ali. Very good. So kamar mun ce ne a saka Ali a cikin wancan set ɗin. Very good. And then sai muka zo muka ƙara cewa users, wancan dai again variable ɗin namu, dot add Musa. Very good. So and then muka ƙara cewa users dot add Ali. Very good. So a nan gurin idan ka lura, zaka ga Ali ya maimaitu sau biyu. Ali ya maimaitu sau biyu. Very good. So shi kuma set baya ɗaukar duplicate, duk abin da ya zo sau biyu zai cire shi ne. Very good. So sai muka zo muka ce print registered users. So wannan registered users ɗin kawai wannan ne, string ne kawai, mun rubuta shi ne domin ya fito a terminal. Very good. So sai muka zo muka kira variable ɗin namu na users kenan. Very good. So domin shine zai mana printing ɗin waɗannan Ali, Musa da kuma again Ali. Very good. Amma set zai cire Ali guda ɗaya. Very good. So a nan gurin sabida me? Sabida users.add ɗin nan duka mun sa su a cikin set. Very good. So bari mu je mu yi running ɗin programming ɗin mu mu gani ko yayi. Very good. So kamar yadda kake gani, gashi nan a terminal sai ya ce mana, kamar yadda kake gani gashi nan sai ya ce mana registered user, wanda dama na ce maka wannan string ne kawai, mun sa shi ne domin ya fito a terminal. Very good. Sai muka ya sa mana Ali, sannan ya sa mana Musa. So kaga ya cire Ali guda ɗaya kenan. Very good. So wannan kenan amfanin set kenan. Set baya karɓar duplicate, ma'ana baya karɓar abubuwa idan sun kai guda nawa, su irin su ɗaya komai da komai, to sai duka zai cire su ya bar guda ɗaya in dai irin su ɗaya ne. So baya karɓar duplicate, baya karɓar maimaici kenan. So wannan kenan a taƙaice amfanin set kenan. Very good. So kamar yadda kake gani ɗin nan. Very good. Daga ƙarshe, kar ka manta da yi mana like, subscribe da share domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku wannan lecture. Sannan ka je Telegram channel ɗinmu kai following ɗinmu. Sai mun haɗe a Arewa Expert.